To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi, haƙiƙa Talatu ta cikin shirin fim ɗin Labarina tana matsanancin ciwon ƙoda. Hakan ne ya saka ake ikirarin za a haɗa naira miliyan 22 a fitar da ita ƙasar Indiya a yi mata aiki. Amma dududu abin da yake hannu naira miliyan 10. Bari ku ji abubuwan da ya fito daga bakunan 'yan masana'antar ta Kano da manya-manyan su tare da ƙananan nasu. Hakan Umar Hashim ya fito ya mai da wasu martani masu zafi a yanzu yanzu. Hakan ne saka ake ganin kamar iya so ya faɗi wasu abubuwa da yake shirin aiwatarwa a cikin zuciyarsa. Dalilin da isa saboda ya ce me amfanin shirin da take na cikin Labarina a rasa wanda zai iya haɗa wannan kuɗi duk faɗin shirin cikin fim ɗin Labarina sai ta zo ta neman taimako, ta neman ɗauki. To fa wannan shi ake kira da an tafi an dawo. Bari ku ji abubuwan da ya fito daga bakin Woman Leader, wato ko Aisha Humaira, wato ko amarya ga da matar Dr. Dauda Kahutu Rarara. Ta faɗi wasu adadin miliyoyi da ta ɗauka ta bawa Talatu a yanzu haka. Hakan ne saka take mata godiya kuma take ƙara jinjina mata a matsayinta na wanda take 'yar uwa ta mace. Ashe dama Talatu 'yar uwar Sani Musa Danja ce? Hakan ne ya saka Sani Musa Danja da ya je kanta ya tabbatar da ciwon nata fa ya ƙara ƙara tsamari yake. Hakan ne saka ba kowa ba abin da ya ba wa mamaki ba bisa yadda aka ga kullum tana ƙara ramewa, ana ganin kamar ma za ta iya mutuwa. Wasu daga ciki suna cewa Allah ya wa Talatu rasuwa ɗazu. To duk mutumin da ya faɗa muku Talatu ta rasu, ƙarya ne, ba gaske ba ne. Saboda duk mutumin da ya ce ta rasu ƙarya ne, wannan zance ne na 'yan propaganda na 'yan yaɗa jita-jita. Duk mutumin da ke sauraron tashar Arewa Blog TV ya san tasha ce mai kawo gaskiyar bidiyo da cikakken bayani. Hakan ne saka mutane idan aka ɗora abu ko kuma suka ga abu sukan iya shiru kuma sukan iya jira su ga yaushe tashar Arewa Blog TV za ta ɗora cikakken bayani. Haƙiƙa tabbas Talatu ba ta da lafiya, amma kuma a zancen da ake muku ana gab da haɗa kuɗi, da an kammala haɗa kuɗi za a fitar da ta waje a yi mata aiki mai kyau. Umar Hashim shi ma ya jefa wani tallafinsa bisa yadda yake cewa abin da za a kashe ya ce zai ba da kaso 3, a kaso 3 ya ce zai iya ba da kaso 1. Hakan ne saka 'yan uwan ta suke ta masa godiya kuma suke cewa Ubangiji Allah ya ƙara girma kuma Allah ya ida nufi na alkhairi. Hakan ne saka Talatu ita kanta mara mai jinyar tana nuna godiyarta da Allah bisa yadda 'yan uwanta da abokan arziki suke ta kawo taimako ta ɓangare-ɓangare, hagu da dama, gabas da yamma, arewa da gabas, yamma da arewa. Hakan ne saka take ta nuna godiyarta da Allah. A zancen da ake muku a yanzu haka Talatu za a iya cewa do or die, ma'ana za ta iya mutuwa kuma za ta iya rayuwa. Amma abin da take neman a gurin masoyanta maza da mata, ta ce tana ba da addu'a ga duk mutumin da ya ci da wannan bidiyo don Allah ya taya ta da addu'a, Ubangiji Allah ya sa ta tashi lafiya kuma ta tashi ta ci gaba da harkokin da suke gabanta. Haƙiƙa Talatu duk mutumin da ya san ta ya san mace ce nan mai tausayi kuma ya san mace ce mai taimako ita ma. Yau amma tata ta juya ita ma ana taimaka mata.